Sifofi waɗanda ciki masu muni. To a satin da ya gabata a nan muka kwana a bayanin da malam yake mana da abin da Salihi a cikin littafinsa yake bayani, wanda mun kwana a inda malam yake cewa sun maƙala al-Iraqi. Maulana Amirul Wa'izi ne ce sannan Imamul Iraqi ya ce. Imamul Iraqi kowa ya san wane ne Imamul Iraqi idan aka zo a ɓangaren ilimin me, a ɓangaren ilimin hadisi. Suna daga cikin waɗanda ake cewa su ne likitoci ko kuma mu ce farfesoshi ko da katira na ilimin hadisi. To Maulana Amirul Wa'izi ne ce Iraki ya ci gaba da cewa dama can baya fakarar da ta gabata malam ya kawo mana cewa Imamul Iraki ya ce zancin Anas ibn Malik, Anas ibn Malik da ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam asmaran launi, mai baƙar fata ne, mai duhun hwata ne. To Iraki yana magana ne akan wannan sifa da Anas ibn Malik a duk duniyar ilimi ko a duniyar sahabban Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam shi kaɗai ya ruwaici cewa fatan manzan Allah tana da duhu. To shine Imamul Iraki ya ce ƙauluhu, faɗar Anas ibn Malik, ai Anas ibn Malik da ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam asmaran laun, Annabi mai duhun hwata ne, ya ce hazihin lafz, wannan lafazi tafarrada bihi Humaidun an Anas. Iraki da kansa ya ce duk duniyar hadisi Humaidi kawai ya ɗayanta da ruwaitar wannan lafazi daga Anas. Ma'ana dai me, wannan lafazi yana daga cikin ababin da Anas ibn Malik ya ɗayanta da kaɗaita faɗarsu wanda kakaf sahabban Annabi babu wanda ya san wannan. Yau ga Anas ibn Malik yana sifanta Annabi da cewa Annabi yana da duhun hwata, asmaral laun. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yana da duhun hwata. To shine qultu, Maulana Amirul Wa'izi ne ya ce ni Abdul Jabbari hafizahullah ina cewa laisa hadha fi sha'anihi bi jadid. Irin wannan ba baƙon abu ba ne a gurin Anas ibn Malik. Iraki yana mamaki. Iraki ya ce wannan lafazi na cewa Annabi asmaran launi, cewa wai manzan Allah sallallahu alaihi wasallam mai duhun fata ne, ya ce lafazi ne da Humaidu ɗaya ɗayanta da ruwaitarsa daga Anas. To shine Maulana Amirul Wa'izi ne sai ya amsa wa Imamul Iraki ya ce to ya kai Imamul Iraki, wannan aiki da Anas ibn Malik ya yi ba abin mamaki ba ne, ba sabon abu ba ne, wanda kuma duk wanda yake biyar wannan makaranta ta Mujamma'u Ashabul Kahfi wa Raqimi, alhamdulillahi zai tabbatar da yaƙini cewa wannan aiki da Anas ibn Malik yayi a wannan guri na cewa manzon Allah asmaran launi mai duhun hwata ne, a duk duniyar sahabban Annabi ba wani da ya sifanta Annabi da cewa Annabi na da duhun hwata sai Anas ibn Malik. To wannan kuma ba ɗai ba ba biyu ba, Maulana Amirul Wa'izi ne ya yi ta fitowa duniya da iri-irin waɗannan abubuwa, irin waɗannan ƙadiyat ɗin waɗanda zai zama a kakaf sahabban Annabi babu wanda ya san an yi wannan aiki sai Anas ibn Malik. Daga misalin da muka bayar jiya shine hadisin da Anas ibn Malik wanda yana Bukhari yana Muslim, Anas ibn Malik ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam kana ya duru ala nisa'ihi, manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana kewaye matansa suna su 11 da safe, ya maimaita da yamma su 11. A wata ruwaya tana Bukhari su 9 ne. Wannan hadisi, wannan aiki da Anas ibn Malik ya ɗayanta da ruwaita tai, duk duniyar sahabban Annabi kaf, ko mu ce duk duniyar ilimin hadisi, ba wani sahabi da ya ruwaici wannan aiki ya ce Annabi na wannan aiki sai Anas ibn Malik. Balma akwai ruwaya ingantacciya tabbatacciya daga uwar muminai na Aisha radiyallahu ta'ala anha, wadda uwar muminai na Aisha radiyallahu ta'ala anha take ƙaryata wannan abu da Anas ibn Malik ya faɗa.
Shi ya ce manzon Allah yana shiga yana kewaye matansa da saduwa su 11 da safe, ya maimaita su 11 da yamma. Ita kuma Nana Aisha tana cewa Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yana shiga a gidan, yana shiga a gurinmu ya kewaya mu, mu dukanmu min gairi masisin, ba tare da Annabi ko hannunmu ya taɓa ba. Shi kuma Anas ya ce a ga abin da Annabi yake shiga yayi. Ita kuma Nana Aisha ta ce a'a, Annabi yana shiga ya kewaya mu, ya duba lafiyar mu, ya ji me muke buƙata, amma kuma min gairi masisin. To shi yasa Maulana Amirul Wa'izina sai ya ja birki anan, sai ya ce wa Imamul Iraqi kada ka yi mamaki, kada ka yi mamaki, laisa hadha, ko kuma laisa hadha fi sha'nihi bi jadid. Ba abin mamaki ba ne don Anas ibn Malik yayi wannan, akwai rututu. To shine Malam ya ce sun maqal al-Iraqi, Imam al-Iraqi ya ci gaba da kwankwasar wannan sifa wadda Anas ibn Malik ɗaya ɗayanta da ruwaitar ta cewa Annabi yana da duhun hwata. Ya ci gaba da kwankwasa. Ya ce summa nazarna marrawa sifata launihi sallallahu alaihi wasallam gairu Anasin fa kulluhum wasafuhu sallallahu alaihi wasallam bil bayat. Imam al-Iraqi ya ce duk wanda ya faɗi sifofin Annabi ya sifanta manzan Allah wanda ba Anas ba, ya sifanta Annabi da cewa Annabi yana da fatan manzan Allah farata mai sheƙi tana ƙyalƙyali. Amma ga Anas ya ce fatan manzan Allah mai duhu ce. Imam al-Iraqi ya ce duna suma, dukansu kaf wanda ya faɗi siffar Annabi ya sifanta manzan Allah wanda ba Anas ba, ya sifanta da cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam farata tana sheƙi tana ƙyalƙyali. Amma ga Anas ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam a fatarsa asmarar launi, mai duhun fata ne. Ya ce wahum 15 sahabiya. Sali Imam al-Iraqi ya ce na ƙirga sahabi ɗai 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 sahabi 15 wanda sahabin nan ya ruwaici sifar Annabi da cewa Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam mai farar fata ce mai sheƙi da ƙyalƙyali da walwali. Ya ce amma Anas ɗaya ɗayanta da cewa Annabi mai duhun fata ne. Wa ma rawahu Anas mimma yuwafiqu al-jamhur aula wa asahhu. Imam al-Iraqi ya ce don haka abin da Anas ya ruwaita wanda ya dace da jamhuru na sahabu shine aula a inganta a karɓa, wa huwa allazi yanbaghi an yurji'a ilaihi wa yu'awwala alaihi, kuma shine abin da yayi yafi kamata a koma zuwa gare shi. Ma'ana abin da waɗancan sahabbai 15 suka ruwaito na cewa fata Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam fara ce mai sheƙi mai ƙyalƙyali mai walwali, abban wannan ruwaya da Anas ya ruwaita shi kaɗai ya ɗayanta akan cewa fata Annabi mai duhu ce. Wa yake wannan? Kada ka ce a'a kaji dama ai can ya karkata. Malam Abdul, a'a ba Malam Abdul Jabbar yake wannan jawabi ba, Imamul Iraqi yake. Yau ga gaskiya ta matsa Imamul Iraqi, an zo gabar da labudda dole na Imamul Iraqi ya taka birki ya ja lizzami. Ga ruwaya Anas ibn Malik yana cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam asmarar launi, mai duhun fata ne. Ga Imamul Iraqi ya ce ya bi ɗaiɗai sama da sahabi 15 da suka sifanta Annabi, bai ga sahabi ko ɗaya da ya sifanta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da duhun fata ba. Dukkansu sun ce Annabi fatarsa fara ce mai sheƙi mai ƙyalƙyali mai walwali tana sheƙi. Amma ga Anas ibn Malik ya ce fata Annabi sallallahu alaihi wasallam asmaran launi. Dole Imam al-Iraqi ya ja birki ya ce ba za a karɓi ruwayar Anas ibn Malik ba, shi kaɗai ya ɗayanta da ruwaitar ta Humaidu daga Anas, ɗai ya ɗayanta da ruwaitar wannan ruwaita, wannan sifa ta cewa Annabi yana da duhun fata. Ya ce duk sahabin da muka duba sun ce Annabi fatarsa fara ce mai sheƙi mai ƙyalƙyali banda Anas.
Ya ce don haka za a bar wa Anas kayansa ko kuma a ɗauki ruwaya Anas wadda ta yi daidai da jamhuru na sahabatu. Duk sahabban da suka ruwaito sifa annabi sun ce fara ce fatarsa, mai sheƙi mai ƙyalƙyali. Anas ya ce mai duhu ce. Imam al-Iraqi ya ce to a dubi ruwayar da tafi dacewa da jamhuru a inganta ta a koma gare ta, a bar wannan ruwaya da Anas ya ce annabi yana da duhun fata.